Annabi.
Kano TV.
A karamaka Allah, da farko za mu so mu ji cikakken suna domin mai kallo da saurare ya san da muke tare.
Na sunana kwance na farko akwai alkunya ta da aka fi sani Abu Ismail, amma sunana Shamsuddin Salis.
Allah ya saka da alkhairi. Sai di ko a nan gurin a ina muke, wanda mai saurare zai tabbatar da cewa eh, me ake a gurin kuma?
To muna ɗakin taro na makarantar Aminu Kano College wadda aka fi sani da Legal. Saboda munasabar seminar sha'irai akan yadda za su tsara yabo da yadda za su fitar da shi da kuma yadda za su mu'amalanci juna a cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai kusan zan iya cewa wannan taro da ake gabatarwa na sha'iran annabi kusan shine karo na huɗu wanda wannan da'ira ta saba shiryawa. Wani ci gaba sai dai zai nuna, zai bayyana akan waɗancan wani uku da suka gabata da wannan ake gabatarwa a yau, wani ci gaba aka samu?
To ci gaba tsakani da Allah shine idan an yi shekara farko an yi da mutum 10, shekara ta biyu za a yi da 20, shekara ta uku za a yi da 30, shekara ta huɗu mun yi da 40. Ina nufin dai muna ninninkuwa. Kuma ba wannan ne ma abin duba ba, wato shine haɗuwar mu a ƙarƙashin inuwa ɗaya da kuma manufa ɗaya. Soyayyar mu ga juna tana ƙaruwa, fahimtar mu ga juna tana sake ƙaruwa. Za ka haɗu da sha'irin da watakila ta iya yiwa ka jima baka san ba ku haɗu da shi ba, watakila ma a zuciya akwai wani abu, amma kun haɗu da shi za ka gane wane ne shi, shi ma ya gane wane ne kai. Ana samun wato wannan lita'arafu ɗin nan, ana samun urfi, ana sake samun kyakkyawar jituwa.
Alhamdulillah. To sai dai akwai kasida da wannan da'ira take gabatarwa duk shekara, kuma haka zalika wannan shekarar ma an gabatar. Kamar yadda bayanai suka zo mana cewar kusan alƙalamin kasidar sai dai kai ne, ya abin yake ne akramakallahu?
To Allah ya bar mu da manzan Allah, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah mu sarki ya tabbatar da mu a cikin haƙiƙar masoya manzan Allah, ya hana mu saba manzan Allah, Allah ya ɗora mu akan shari'a annabi. Wannan dai shine dai abin fata. Na'am.
To sai dai ya ɓoye mana, to amma masu sauraro kuma shaida ne ganin cewar a ɗazu mai gabatarwa mai bayani akan cewar sai dai shi alƙalamin wannan da'ira mai albarka. To Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah kada ya gaji da sai dai ya zama cewa duk shekaran aka buƙata din kamar yadda aka saba za a yi. Sai dai me sakonka na ƙarshe ga da'irar sha'iran annabi?
To tana da wahala, amma gaskiyar magana na yi amfani, na ji daɗin wannan tambaya. Wato shine mu so annabi dan shi Allah ya ce a so. Wato abin da yake wahalar da mu a yanzu, mun yi yawa, muna da yawa ƙwarai da gaske, sha'irai sun yi yawa. A kowace unguwa za ka iya ƙirga sha'iri 30, 50. To amma abin da yake faruwa, abin da zai haɗa mu a gurin annabin muna barin sa. Wato san annabin da kuma yadda mu muke ya fara zama dukkan baitin da kake wa manzon Allah, in baka da fahimta irin ta wani, to zai watsar da kai, kuma zai ɓata dukkanin wannan kyawawan baitukanka. To a taƙaice mu sani cambar da Allah ya nuna mana ya ce mu haɗu a cikin ta ita ce sayyidina Rasulullahi, kuma shi kaɗai ne aka wajabta wa kowa bin sa. Amma ba a haramta mana saɓani a cikin wani manzan Allah ba. So haka idan mun samu saɓani a cikin wani manzan Allah sai mu afuwa, kana da uba ina da uba, a gidajenmu sai mu kare haƙoƙin iyayenmu. Amma idan muka fito dagar annabi to khairul abi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah madaukakin sarki shi ya nuna wa in tudi'uhu tahtadu. Wannan yana nufin ina jin akwai bambance-bambance da suke shigo a cikin wannan tafiyar, musamman na ɗariƙanci, ƙauyanci ne. Duk wanda ije gurin manzon Allah ya dawo yana maganar ɗariƙa ba ƙauye ne, ba ƙauyen masoyin annabi ne. Mu abin da muka sani shine sayyidina rasulullah, kuma za mu so annabi dan shi Allah ya ce a so shi, kuma za mu ci gaba da san annabi, za mu yadda mu mutu akan wannan. Kuma duk wanda aka soka wanda ba manzan Allah ba ne, to ko mun jawo shi muna iya dannewa, dan ba mu samu ayar da ta kama sunansa ta ce kar a zage shi ba. Amma muna wato zafafa harshen mu akan wanda ya soki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da nake kira ga masoya yan uwa shine mu narke a cikin manzan Allah. Dan ban fahimci malamin ka ba, baka fahimci malamin wannan, wani abu ne daban. Amma mun haɗa a gurin annabin Allah da za mu sha. Wannan shine sako na a taƙaice. Allah ya samu.
Sai dai mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya.
A farce ne yawa. Allah
Mun gode, masha.